Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na halartar taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙasashe masu amfani da yaren Faransanci da za a gudana a tsibirin Jarba na ƙasar Tunisia daga ranar 19 zuwa 20 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. A ƙarƙashin babban taken haɗin kai a cikin sauye-sauyen zamani a matsayin ci gaba da haɗin kai a cikin duniyar masu magana da harshen Faransanci. Alama ce ta burin wannan ƙungiyar don dacewa da lokacinta da al'ummarta. Amma kuma don ba da tabbaci da tattaunawa tare da ƙasashe mambobi da masu sa ido da kuma abokan hulɗa. An asasa aikin ƙungiyar ƙasashe masu aiki da yaren Faransanci daga nufin yin haka da shugabanni huɗu ƙwararrun malamai suka yi, cewa da shugaba Habibu Bourguiba na ƙasar Tunisia, Leopold Sedar Senghor na ƙasar Senegal, da Diori Hamani na jamhuriyar Niger, da kuma Yarima Norodom Sihanouk na ƙasar Cambodia, waɗanda suka ji buƙatar yin haka ta hanyar yin haɗuwar bai ɗaya a ƙarƙashin yaren Faransanci kamar irin yadda ƙasashen Commonwealth ke yin amfani da Ingilishi. A tsakiyar hangen nasu sun zayyana burinsu na cin gajiyar amfani da harshen Faransanci gaba ɗayansu domin hidimar haɗin kai, ci gaba da kuma kusantar juna tsakanin mutane. Kuma a sabili da zama jagora na jamhuriyar Nijar da shugabanta, ƙasashe 21 suka rattaba hannu a ranar 21 ga watan Maris cikin shekara ta 1970 a birnin Yamai akan yarjejeniyar kafa hukumar raya al'adu da fasaha ACTT domin inganta haɗin gwiwa a fannonin al'adu, ilimi, sadarwa da bincike. A cikin shekara ta 1998, ACTT ta zama hukumar da ake kira Agence Intergouvernementale de la Francophonie. Sannan daga shekara ta 2005 ta zama ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Francophonie OIF. Shugaban Muhammad Bazoum ya nuna anniyarsa ga wannan tsarin na tuntuɓar juna da kuma ci gaba fiye da harshe da aikace-aikacensa a fagen ilimi da tallata ƙasarmu domin jayo hankalin masu zuba jari a cikin aikin hukumomi da kuma wasalin siyasar gwamnati a matsayin tsari mafi mahimmanci a duniya. Ba haka kwatsam ne ba, ta zaɓi zakkuwa jamhuriyar Nijar a farkon fara tafiyarta a nahiyar Afirka tun daga lokacin naɗinta a matsayin sakatariyar harkokin wajen Faransa mai kula da raya ƙasa da ƙungiyar Francophonie da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa, Malama Chrysoula Zacharopoulou, a ranar 27 zuwa 28 ga watan Yunin shekara ta 2022 domin gano sabbin hanyoyin haɗin gwiwa a fannonin ilimi, noma, tsaro da kuma ci gaba mai ɗorewa a matsayin wani salon amfani da ƙungiyar Francophonie domin ci gaban ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ya dage a yayin wannan tattaunawa kan haɗin gwiwar da za a iya yi a fannin ilimi da kuma alfanun da ƙasar mu za ta iya samu daga abin da ya ɗauka a matsayin mafi fifiko, wato ilimi tarbiyya. Ƙungiyar Francophonie, wanda taron kolinta zai soma a wannan Asabar 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 a tsibirin Jarba na ƙasar Tunisia, na jan hankalin ƙasashe da yawa, tunda ƙungiyar a halin yanzu tana da ƙasashe 88 da suka ƙumshi gwamnatoci 57 a matsayin mambobi, abokanan hulɗa bakwai da wasu 27 a matsayin 'yan kallo. A wannan tafiya, shugaban ƙasar na tare da rakiyar Malam Hassoumi Massaoudou, ministan ƙasa, ministan harkokin waje da haɗin gwiwa. Malam Dauda Taku Bakwai Jibbo, mataimakin darakta a fadar shugaban ƙasa. Malam Aminu Malam Manzo, jakadan jamhuriyar Nijar a ƙasar Tunisia. Madan Kana Aishatu Balama, jakadiyar jamhuriyar.